A yau ɗaya da ke zaman 11 ga watan Yulin shekarar 2023, an ci gaba da sauraron ƙarar da jam'iyyar APC ta yi a gaban kotun ta sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen. Kotun mai alƙalai uku ƙarƙashin mai shari'a Oluyomi Akintan Osadebe da kuma mai biye mata Justice I Gandu, sai kuma cikon na ukun Justice Benson Anya. A inda a yau jam'iyyar ta APC ta gabatar da shaidu guda huɗu da suka haɗar da Hassan Hamisu daga ƙaramar hukumar Ajingi, wanda jam'iyyar ta bayyana cewa na ɗaya daga cikin mutanen da ta yadda da sahihancin abin da suka sani dangane da magudin da suka yi zargin an musu a zaɓen na gwamna, wanda kuma ya zo kotun ne domin da ya tabbatarwa da kotun abin da ya sani akan haka. To sai dai lauyan hukumar zaɓe Barista EA Ishayomi ya miƙe bayan rantsar da shi Hassan Hamisu, a inda ya fara masa tambaya da cewar a inda ya zaɓe ya yanayin zaman lafiyar gurin, a inda Hassan Hamisu shaidan jam'iyyar ta APC ke tabbatar da cewa babu shakka an yi zaɓe lafiya an kuma kammala lafiya. To sai dai lauyan waɗanda aka yi ƙara ya fara yi masa tambayoyi da yanayin abin da ya gani da kuma abin da zai iya tunawa a lokacin da aka gudanar da zaɓen, a inda yake shaida cewar a waccan mazaɓa a ƙaramar hukumar tasu ta Ajingi da ya zaɓen an gudanar da zuƙale dangane da sakamakon zaɓen. A haka dai aka kammala da shi aka sallame shi ya koma. To sai dai da aka zo kan shaida na gaba, Salisu Sani da ya fito daga karamar hukumar Dawakin Kudu ya shaida wa kotun shi ma kamar wanda ya gabata ya zo kotun ne domin da ya tabbatarwa da kotun kurakuran da ya zargin jam'iyyar da hukumar zaɓe ta ayyana da cewar ita ta lashe zaɓen ba ita ce da nasara ba. To sai dai lauyan waɗanda aka yi ƙara ya tashi a inda ya fare masa tambaya da cewar a bayananka da ka gabatarwa da kotun ka ambata cewa an yi zuƙalan alƙaliman zaɓe, to amma a bayanan da ka gabatar a rubuce babu inda ka ambata adadin alƙaliman da kai zargin an yi zuƙalansa a wajen, lamarin da daga ƙarshe da kansa ya tabbatarwa da kotun cewa bai ambata hakan ba. A inda lauyan waɗanda aka yi ƙara ya sake tambayarsa da cewa bayanai da kuma takaddun hukumar zaɓe sun nuna cewa wani mutum ne mai suna Sani Imam jam'iyyar ta APC ta miƙa hukumar zaɓe a matsayin wanda zai mata eja, ba wai kai wanda ka tashi a gaban kotu a yanzu ba, Salisu Sani. To sai dai Salisu Sanin ya nace da kuma da'awar cewa shine mutumin da jam'iyyar tasu ta APC mai alamar tsintsiya ta miƙa sunansa ga hukumar zaɓen. Daga nan shi ma an kammala da shi aka kuma sallame shi. An dai shigo da shaida na gaba ya haya Aibu daga karamar hukumar Wudil, wanda shi ma bayan an rantsar da shi ya rantse wa kotun cewa zai faɗi gaskiya dangane da abin da ya sani. To sai dai shi ma lauyan waɗanda aka yi ƙara ya fara yi masa tambayoyi da cewa takaddun hukumar zaɓe sun nuna cewa wani mutum ne mai suna Ladan Awal jam'iyyar ta APC ta gabatarwa da hukumar zaɓe a matsayin ejan ɗinta, ba wai kai ya haya Sha'aibu ba. To sai dai shi ma ya jaddada cewa shi ne mutumin da jam'iyyar tasu ta gabatarwa da hukumar zaɓe, a inda lauyan ya sake yi masa tambaya da cewa shi Ladan Awalu yaya ka san shi ne, inda ya ba da amsa da cewar bai ma san shi ba. Daga nan dai an shigo da shaida na gaba Salisu Basiru, shi ma daga ƙaramar hukumar Wudil, a inda shi ma ke shaida wa kotun da cewa shi ne mutumin da ya zaɓe a mazaɓar da yawa jam'iyyar APC aikin eja. To sai dai shi ma ya jaddada wa kotun cewa ya zo kotun ne domin ya tabbatarwa da kotun cewa zaɓen da jam'iyyar NNPP ke da'awar cewa ta lashe ba ita ke da nasara ba. To sai dai shi ma lauyan waɗanda aka yi ƙara ya tambaye shi da cewar a bayanai da kuma takaddun hukumar zaɓe sun nuna cewa a ƙaramar hukuma ya kamata a ce ka yi aiki wa ba wai mazaɓa ba. To sai dai shi ma Salisu Basiru daga ƙaramar hukumar ta Wudil ya jaddada cewa shi bai san wannan zance ba, a inda ya aikin eja a nan jam'iyyar tasu ta umarce shi da ya aikin. Daga nan dai shi ma an kammala da shi aka kuma sallame shi, a inda aka shigo da shaida na gaba Anas Muhammad daga ƙaramar hukumar Bunkure, a inda shi ma dai yake tabbatarwa da kotun cewa babban fatansa kotun ta karɓi shaidarsa ta kuma soke wancan zaɓe da ya tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Daga nan dai shi ma bayan ya amsa nasa tambayoyin an kuma shigo da shaida na gaba mai suna Inusa Muhammad daga mazaɓar Barkum a ƙaramar hukumar Bunkure, wanda shi ma yake cewa ya zo kotun ne domin da ya tabbatarwa da kotun cewa zaɓen da ya tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano ba zaɓe ne halastacce ba. Duk da yake dai tambayoyin da lauyoyin waɗanda aka yi ƙara suka yi masa ya gaza amsa ko da guda ɗaya. To sai dai shi ma dai daga nan an sallame shi a inda ya tafi.
Sai dai Barista Abdul Fagi da ke zaman lauyan jam'iyyar ta APC ya bayyana cewa babu shakka sun gamsu da inganci da kuma maganganun da shaidun nasu suka gabatar a kotun, kuma suna da ƙwarin gwiwar cewa kotun za ta tabbatar da abin da suke nema.
Sunana Abdullahi Adamu Fage.
Na'am. To a yau hukumar
Abdullahi Kasan BVAS machine ɗin nan, kamar yadda kowa ya sani, an jima ana takaddama akan kawo ta ma ko rashin kawo ta. Wanda ko lokacin da muka nemi, muna neman kotu ta bada umarnin a kawo, duka lauyoyin wancan ɓangaren da muka yi kara a kansu, daga lauyan INEC har lauyan shi gwamna da kuma gwamnan da lauyan jam'iyyar NNPP, duka sun yi suka akan cewa ba su yadda kotu ta bada umarnin a kawo BVAS ba. Wanda a ƙarshe kotu ta yi ƙwarya-ƙwaryar ruling, ta ce lallai ya kamata a kawo ta. Wanda kuma bayan an ce a kawo, an yi zama uku sun ƙi su kawo ta. Kullum aka zo suna ba da labari daban daban, har kotu ta yi fushi ta yi umarnin lallai su kawo, wanda sai a yau Allah ya taimake mu suka kawo ta. To kaga abu ne da ba ma sai an gaya muku ba, abu ne da zai taimaki case ɗin mu kenan.
To
Tunda za ka iya tambayar me yasa suke suka akan ka a kawo, me yasa bayan kotu ta ba da odar a kawo ma suka ƙi su kawo, suke ta jan ƙafa.
To ina muhimmancin ita wannan BVAS ga shari'a ta?
Well, muhimmancinta ba ƙarami ba ne, saboda kawo ta kusan iya ɗaya daga cikin dalili da zai ba da nasara ga shari'ar, saboda a shari'o'i da dama an ce sai an kawo ta gaban kotu, wanda kuma kawo tan shine zai taimaka, musamman ground ɗin da ake magana na cewa ba a bi ƙa'ida ba wajen yin zaɓen. So rahoton BVAS da kuma shi BVAS machine ɗin shi zai tabbatar da haka. To kaga abin da zai tabbatar da ƙorafin da kake yi, in bai zo gaban kotu ba, ka yi ƙorafi kenan, ba hujja kuma da ta tabbatar da shi. Amma yanzu gashi duk hujjojin mun kawo su gaban kotu.
Na'am. Lauyoyin waɗanda ake ƙara suna cewa wannan ƙorafi naku gaban kotu ɓata lokaci ne, ba ku shirya ba, shi sa kuke jan ƙafa. Me za ka ce dangane da wannan zargi da lauyoyin nan suke yi ne?
To in ka kalla, ai ba wani jan kafa, tunda tun lokacin da aka fara gabatar da takardu, kullum aka zo za mu gabatar da duk takardun da ya kamata mu gabatar. Kuma da aka fara jin shaidu, tun da aka fara shaidunmu suna zuwa su ba da shaida. Duk lokacin da ka ga an ɗaga case ɗin nan, an ɗaga ne kasancewar kotu ta ba da umarnin su kawo wasu takardu kuma ba su kawo ba. Kuma wani lokacin bayan da za a yi ka sa shaida ya ba da shaida ba tare da wannan takardun ba, saboda wannan takardun su ne abin da za su tallafi shaidar taka, su ne abin da za su tallafi shi kan petition ɗin da kai, wato korafin da kai a gaban kotu. Amma kaga alhamdulillah, ko a yau da yake sun kawo takardun kuma sun kawo mashin ɗin, gashi nan shaidunmu da yawa sun ba da shaida, kuma an ɗaga, gobe za su ci gaba da ba da shaida. To kaga jan kafa su suke jan kafa, su ne ba sa so a yi, kuma su ne ba sa son kawo takardun, har sai da kotu ta yi musu tsawa sosai sannan suka kawo.
Na mai zuwa yanzu kamar kun kira mutane nawa ne?
Mun kira kusan mutane 17 zuwa 18.
Ya ka kalli bayanansu gaban kotu?
To alhamdulillah, kusan duka shaidunmu sun yi ƙoƙari matuƙa wajen ba da shaida, kamar yadda kowa ya gani kuma kuka gani, sai dai mu ce alhamdulillah, amma sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Ƙarshe Me kuke fata, me kuke buƙata gaban wannan kotu?
So buƙatar mu ta farko dangane, tunda kamar a baya na gaya ma dama muna da ground ƙwarara, wato hujjoji na shigar da ita kanta ƙarar guda uku. Na farko cewa maganan qualification, wato cancanta a tsaya takara shi kan shi mai girma gwamnan Kano. Na biyu kuma magana cewa bai ci da halattattun ƙuri'u ba. Na uku kuma magana cewa shi jami'in hukumar zaɓe, wato INEC, bai kamata ma ya sanar da zaɓen ba, kasancewar ƙuri'un da aka soke da kuma ƙuri'un da kuma bambanci tsakanin shi wanda ya nasara da wanda yake biye masa, bai kamata a sanar da zaɓen ba, kasancewar an soke ƙuri'u fiye da 270,000, bayan kuma ratar 120 da wani abu ne. To a tsari na shari'a, a doka ba a sanarwa sai an je an sake, tunda ita hukumar zaɓen ita ta zo da rahoton cewa ta soke ƙuri'u fiye da 270.
To sai dai a nasa ɓangaren lauyan jam'iyyar ta NNPP kuma har wa yau lauyan gwamnan Kano, Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci, ya bayyana cewa a wannan gaba ko a jikinsu wai anya kushi kakkausa.
Muhammad Tudun Wuzirci, ɗaya daga cikin lauyoyi ko da suke kare jam'iyyar NNPP da zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Na'am. To ƙarshe yau an kawo a BVAS machine da ake ta takaddama a kai.
Wani ƙarin haske za ka yi mana akan?
Ai ban san wanda yake takaddama a kanta ba. Shi sa kullum muke faɗa cewa su waɗanda suke faɗa 'yan jam'iyyar APC da ba ma su san me yake faruwa a kotun ba. Da sun sani ko sun ga yadda ake da shaidun su, da ba su dinga wannan soki burutsun ba. BVAS machine ɗin nan, kotu ce da kanta ta ce a kawo ta BVAS machine ɗin nan gabanta. Ba mu da wata damuwa don an kawo BVAS. Abinda aka ce a kawo BVAS, ba wai a inspecting ko a amfani da ita a gaban kotu ba. Saboda haka dan ka kawo BVAS, menene kuma? Because a matsayin shari'a ta zaɓe, in an kawo kowane document, dole sai an buɗe shi, an yi magana da shi, ka kawo shaida a kansa. In baka kawo wannan ba, da shi da babu duk ɗaya ne. So muna so in tabbatar maka cewa su ne suke ganin suke ba da bayanai marasa amfani, wanda kuma ba yadda za ka yi da su, domin abin da ya rage musu kenan. Dole su yadda za su rarrashi magoya bayan su, su nuna musu kamar cewa suna da wani abu a gaban shari'a, wanda lokaci kaɗan Allah da zai nuna cewa ba su da wani kwakwaran case. Kamar yadda muke faɗa, kawai muna wasa ƙwaƙwalwa ne, domin ai za ka gani a yau ɗin nan duka shaidan da aka kirawo, ko dai da kansa ya tabbatar da cewa ba shine shaidar da jam'iyyarsa ta tura shi don ya zama agent a polling unit ɗin da yake magana ba, ko kuma result ɗin da yake gurin na agent ɗin ya ba inda ya sa hannu ko sunansa ya fito. Kai hasali ma ɗaya daga ciki yanzu wanda muka gama da shi, an nuna ya ce an nuna masa statement ɗinsa, ya ce shi ne ya gine sa, an kuma ba shi sa irin signature ya yi wata entirely different da abin da yake gaban kotu. Saboda haka wasa ne kawai na wasa ƙwaƙwalwa, kamar yadda muka faɗa. Mu da su lauyoyin mun sani, amma ba yadda za ka yi, dole su ta gaya wa magoya bayan su maganganu wanda zai ɗebi hankalinsu, kuma abin da suke yi kenan. At the end of the day kuma, insha Allah, Allah zai sa a kori.
Yanzu kamar kun kawo shi kamar shaidu ne kuka yi wa tambayoyi?
To, mun a yau sun kawo shaida kamar guda takwas, kuma alhamdulillah duk mun masa shaidu, mun masa tambayoyi. Kuma in Allah yadda, idan da wani wata shaida da za su kawo, a shirye muke, za mu yi musu tambayoyi insha Allah, wanda zai tabbatar da cewa ba gaskiya suka zo su faɗa wa kotu ba da yadda.
A gobe Laraba ne dai za a ci gaba da zaman kotun.